Amanar so, amanar so.
Mutane ba su san menene so ba. Haka ake so ya furta kalmar so gatse-gatse, baka sha wahala baka komai ba. Kawai shi kenan sai ka ce kana so kuma a soka kuma ka yarda so ne?
Me yake faruwa ya lafiya dai?
Ba komai.
Yaya ba ya tafi ba? To mu bar wannan maganan ai ko?
Ba komai.
Ni kuwa yaya dama ina so zan tambaye ka. Duk da dai na taɓa maka tambaya baka bani amsa ba. Amma yau ma zan ƙara yin tambaya.
Ki tambaye ni, insha Allah zan baki amsa in dai na sani.
Yaya tun da na zo gidan nan, ni dai ban taɓa jin an ce ga budurwanka ko matanka ba ko wani abu ba. Duk da kuma na lura kana da shekaru. A iya shekarunka ya kamata a ce kana da mata ko dai budurwa dai haka, amma ban taɓa ji ba. Ko kai baka da budurwa ne?
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Ko dai yaya kai baka soyayya ne?
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta So halitta ce,
Ni ko nake yin soyayya. A rayuwa ba ta yiwa babu soyayya.
kar amana ce. Wanda
So halitta ce, soyayya wajibi ce ga dukkanin halitta. Ko ka sani ko baka sani ba, dole ce. Kuma
so da ka ɗauka ko ba za
kwana-kwanan nan ba da daɗewa ba, na samu kaina a cikin wani irin yanayi. Yi min da yaren da zan gane baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance. Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace. In ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce. So halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yi kadar ya damƙe amana shi ya yi dace. Tsira tukwici ne, ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
A kika ce a sunanki?
Yallaɓai, sunana ai shine a jikin takarduna.
Amanar so akan
Ina tsammanin haka, amma duk da haka ina da buƙatar in ji daga bakinki.
rayuwa dangin dariya daban amanar so.
Sunana Amina Aliyu Shehu.
Amina Aliyu Shehu. Kin cika dukkanin sharuɗan da ya kamata a ce an ɗauke ki aiki a wannan kamfani. Kuma ni ne nake tantance dukkanin ma'aikatan da za a ɗauka a wannan kamfani a wannan ofis da kaina. Saboda muna da doka da tsari irin namu. Muhimmiyar dokar ita ce dukkanin mutumin da za mu ɗauka aiki, musamman mata, muna da buƙatar mu samu wakilci daga shaƙiƙansa. Idan budurwa ce, muna da buƙatar iyayenta su kawo ta, ba wai kamar yadda kika zo ke kaɗai ba. Bayan ganin CV ɗinki, a lokacin da kika zo akwai buƙatar ku zo tare da su. Idan matar aure ce, to mijinta ya tabbatar mana da cewa da amincewarsa za ta yi aiki a wannan kamfani. Idan bazawara ce, muna da buƙatar sahalewar iyayenta ko kuma yayanta ko wani dai wanda take a hannunsa. Da haka Ke ma muna da buƙatar samun ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗan. Ke kika san rukunin ki, kika san a wani gurbi kike.
To ranka shi daɗe. In dai wannan shine buƙatar, ba ni da damuwa. Insha Allah mijina zai zo.
To ba damuwa. Wannan ba matsala. Da haka za ki iya tafiya ranar Litinin insha Allah sai ku zo tare. So wannan tunda original takardunki ne, dama muna so mu tabbatar za ki tafiya da su, za ki photocopy ranar da za ku zo da shi mijin naki insha Allah. Allah ya taimaka.
To ba damuwa. Zan iya cewa wani abu kuwa?
Abin da zaki ce din yana da alaƙa da bayanin da ne biki gane ba, ko kuma kina da buƙatar wani ƙarin haske akan haka?
No, na gode, ba shi kawai sai an jima.
To ba damuwa. To Allah ya taimaka. Assalamu alaikum.
Harshe ke fitar zance, ne sai ya tantance.
Next person.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace. In ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce.
Gaskiya Alhaji Ali, dole ne mutane su dinga maganganu da yawa a kanka. Alhaji Ali, ba wani rufin asiri, ba wata dama, ba wani tsari da Allah bai yi maka ba. Duk wani rufin asiri da ɗan adam yake nema, Alhaji Ali ka same shi, amma har yanzu Alhaji Ali ka ƙi aure.
Saifullahi, ba haka ba ne. Kamar yadda ka sani, shi aure lokaci ne. Lokaci ne ko bai ba, inda yayi da yanzu na yi auren ne ba.
A'a, wai kai Alhaji Ali, wannan wanne irin lokaci ne? Shin ka nema ka rasa ne? Ko ko ya ake ciki?
Na yi ta ƙoƙarin na yi aure, na nema ko a wannan gidan hoton nawa. Na kan ɗan duba, to amma sai nake fuskantar barazana a duk lokacin da na nemi auren. Ba komai Allah ke haɗa bawa ba, dan ya baka kuɗi ba dole kuma ya baka abin da kai kake tunani ba wanda zai iya sanyawa kai tsaye da ka nema kuma ka samu.
Ban gane da ka gwada sai ka ga ba mai yiwuwa ba ne. Shin ka taɓa tambaya ka nema an ce ma abin ba zai yiwu ba ne? Ko ko dai?
Ko a satin nan ba zan manta ba, a masu zuwa kamfanina neman aiki, kallo ɗaya na yi wa wata baiwar Allah sai da na ji ta shiga raina. Amma nan take na gane cewa abin ba mai yiwuwa ba ne.
Alhaji Ali, ta yaya aka yi ka gane ba zai yiwu ba?
Ai ba zai yiwu ba ne kawai saboda matar aure ce.
Matar aure? Rubutawa aka yi a jikinta matar aure ce? Ko ko ita da kanta ta gaya ma ita matar aure ce? Ko ko tambaya kai aka gaya ma?
Ka san duk wanda zan ɗauka aiki idan mata ne, nakan ba da sharuɗa lallai sai da wakili da i tabbatar da cewa shi i tsaya mata a ɗauke ta aiki saboda halin tsaro, musamman saboda rayuwa. To a sanadin haka na san cewar ita matar auren ce, don haka ma yanzu mun rabu da ita, za ta zo da mijinta wanda shi ne zai zama mata wakili.
Alhaji Ali kenan. Ai yanzu abin da ake yi kenan, sai ka ga yarinya ko kuma ka ga mace, amma ka ne mata magana sai ta ce ta tana da tsayayye ko kuma an yi mata miji. Haka suke yanzu. Amma ni ina ganin a daɗa dai dubawa, a bincika Alhaji Ali.
To ni dai gaskiya na ma riga na rufe shafin gabaki ɗaya tunda maganar aure ba maganar wasa ba ce. Mun yi da ita za ta dawo satin nan mai zuwa ranar Litinin insha Allah.
Ka san fa an ce a rashin tayi akan bar araha, sannan a rashin kira karen bibi ya ɓata, sannan a rashin sani fa karen gwauro ya kori bazawara. Alhaji, ni ina so a daɗa bincikawa, a duba abun nan, ba za a bar shi haka ba. Alhaji, girma ya riga ya zo. Shi auren wurin nan yana da amfani, bai kamata ce har yanzu da rufin asirinka da dukiya ga shekaru sun fara zuwa amma a ce ba ka da mata. Yanzu ka dubi ko da ƙaninka Zaidu, ba dun ba ɗan zuƙe-zuƙen nan da yake ba, shi kansa fa da yanzu yana nan ya tara iyali. Shi ma ya girma, ballantana kuma kai Alhaji. Kana cikin rufin asiri. Haba Alhaji, wannan magana kawai a tsaya dai a duba.
Gaskiya ne ina tuna haka amma ba komai. A dai taya ni da addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.
Amin. Amma dai a daure dai Alhaji. A yi. ‘Yan dagwai-dagwai su dinga bin ka ana baba sannu da zuwa, za ka fita a ce baba a sauka lafiya.
Addu'a ce sai ka ga al'amura sun daɗa bunƙasa, ka daɗa buɗe wurin hoto fiye da irin wannan. Alhaji Ali, a dai tsaya dai a duba dai gaskiya.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Assalamu alaikum. Ina gajiya? Ya na ganki ke kaɗai?
Sauran jama'an ne sun tafi, duk sun fita.
To ina mijin naki?
Wallahi yallaɓai ya jijjira ka kuma yana da uzuri shi yasa ya tafiyansa.
Amina Aliyu Shehu ko? To gaskiya bisa ƙa'ida dai na riga na miki dukkanin bayanin da ya kamata na yi. Kuma gashi biki cika sharaɗin ba. Tunda na tabbatar miki da cewa dole sai kin zo da wakili. Kuma gashi kin ce ya zo ya tafi. Ni kuma gashi ban gashi da idona ba. To ta ya zan tabbatar da haka, menene shaidarki?
Yallaɓai, Allah ne shaida. Ni na san ya zo ya jira ka ne, ya jira baka fito ba shi yasa ya tafiyansa.
Haka ne, Allah shine shaidar kowa. Ban ƙaryata ki ba, amma ni gaskiya bani da wata hujja yanzu tun daga shi kin ga dai ke kaɗai na gani, musamman da kika yi bayani akan cewa mijinki ne zai zo. Ni rashin ganinsa zai tabbatar min da cewa kamar bai gamsu da cewa ki yi aiki ɗin a nan ba. To kin ga bani da ƙwaƙƙwarar hujja da za ta sa ni in ba ki aiki a wannan guri gaskiya. Saboda haka ki yi haƙuri, idan har ya samu lokaci sai ku dawo tare. Idan kuma bai samu lokaci ba har Allah ya kawo wata ta maye gurbin ki, to kin ga bani da yanda zan yi dai sai mu gode wa Allah. Sai a yi haƙuri.
Ba komai, dama Allah shi ne mai yi. Tunda bai yi zan samu a nan ba, insha Allah zan nema a wani gurin.
Na ji a zuciyata cewa a bayananki akwai ƙanshin gaskiya a ciki. To idan har kin tabbatar da cewa babu matsala dangane da shi mijin naki, ina ga insha Allahu baki da matsala, zan ɗauke ki aiki. Tunda dukkanin sharuɗa kin cika, wannan kawai shine ya rage. So da haka duk lokacin da ya samu lokaci ya zo ya sanar. Idan kuma kina ganin cewar bayanin ki ya wadatar, shikenan.
Ba komai, na gode sosai.
Za ki yi aiki ne a matsayin sakatariya saboda bayanin da na duba na karatunki ya tabbatar da cewa za ki iya gurin. Saboda haka za ki iya zuwa kowane lokaci, daga yau za ki iya fara aiki, kuma dukkan abubuwan da ya kamata ki na san kin riga kin karanta tunda na ga kin yi public administration.
Na gode.
To ba damuwa. Allah ya taimaka. Allah ya sa a dace. Ba ni takarda.
Yaya, ina yini?
Lafiya.
Sannu.
Yawwa, sannu.
Zan ɗau jakata.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so.
Wai dama nan wajen kika taho?
Eh, nan na zo.
To, shi kenan. To, sai an jima. Ya kai ne madam?
Wai me haka ne? Me haɗin ka da ita?
Wannan ai ƙanwata ce ai.
Kamar ya ƙanwarka? Ta ina?
Ƙanwata Suwaiba.
Suwaiba. To ni a gaba santa ba.
Alhaji Ali kenan. Sanin ne bata kama ka santa ɗin ba ne. Yawwa, wai ya zancen mutuniyar ne?
Ai na gaya maka dama, kai ne kake yadda. Na ce maka yarinyar nan mata aure ce.
Ta yaya aka yi ka san mata aure ce? Tambayawa kai ka gani ko kuma da mijin nata suka zo?
Tabbas ta zo da mijinta, duk da dai ni ban gan shi ba. Amma dukkanin alamu sun tabbatar da cewa matar aure ce. Kuma abin da zai burge ka, duk wannan neman aikin da take yi, duk tana fafutuka ne don ta taimaka mijinta. Saboda shi mijin ba shi da sana'a kuma bai yi karatu ba. Ita kuma Allah ya sa ta yi ilimi, shine take so ta yi abin da ta taimaki mijin. Wannan abin ma ya ƙarfafa na ji ma ya kamata lallai lallai na ba ta kariya.
Wai dama har yanzu ana samun irin waɗannan matan?
Gashi ko ka gani? Wato wani abu ma da na ji daɗi, gane cewar ita so take ta rayu da mijinta ta ba shi kariya. Ranar na fara rabon zakka, don haka ma na ɗauki wani kaso na bata tunda bata fara aiki a ƙarƙashina ba, balantana ma a ce ko ga wani zance ga magana. Amma na bata ne da sigar rance. Amma ka san me yasa ne haka?
A'a.
Dalili shine kaga ita ce ta ƙoƙari take ta fafutuka. Kada mijinta ya sakankance ya ji cewar tana da dama da za ta iya samun kuɗi a koda yaushe.
Gaskiya ne.
Ka san wasu maza.
Tabbas.
Sai ya cutar da ita, ka ga shi ya miƙe ƙafa ba zai iya yin komai ba. Wannan dalilin yasa na bata kuɗin na ce mata rance domin ta tallafi gida da sauran abubuwa idan al'amura suka warware. Kaga lokacin da mijinta shi kuma ya ƙoƙari ya samo da wani abu na gumin kansa. Idan har ya bata ta, kaga falillahi alhamdu. Lokaci sai a ga mata a ce dama kuɗinta ne na zakka aka bata kyauta, ko ba haka ba? Saboda wasu matan gurin irin wannan buƙace-buƙacen suke samun mishkila, ake samun rayuwarsu take zama wata iri.
Gaskiya ne. Amma fa Alhaji Ali ka bani mamaki. Kuma gaskiya ka yi ƙoƙari. Haka ake so. Wannan taimakon da kai mata. Ubangiji Allah ya taimaka.
Amin ya rabbal.
Ta gaskiya ne.
Ta cancanci a bata ne. Zakka ai ba na abin burgewa ba ce.
To.
Hakki ne na Allah ko ba hakkin dukiya ne, dole a fitar.
To.
Eh.
To shikenan. To yanzu bayan ita kuma fa?
Zan yi magana. Daidai ciki. Kuma bayan nan na kuma samun kaina a cikin soyayya, domin yanzu ma haka a cikinta nake. Sai dai kawai ina fuskantar barazana.
To, me yasa? Haba yaya, ai ka fi ƙarfin haka. Ka fi ƙarfin haka. Ba na tunanin akwai wata mace da za ka ji kana son ta, ita ta ji ba ta son ka ba. Ba wannan macen.
Me ya tabbatar miki da cewa idan na kai kukana za a share min hawayena a duk inda na je?
Sosai ma kuwa, kai ma ka san da haka.
Me ya baki ƙarfin gwiwa gaya min haka?
Amma dai yaya, gaskiya ya kamata in ma dai akwai ta ɗin ma ka je ka gaya mata.
To shikenan, Allah waɗi barki. Ba haka kika faɗa faɗa zu?
Ka ce ka fara koya da wuri.
Allah ya sa mu dace.
Ya.
Ah, ina wuni Jibo?
Lafiya lau Jaru.
Ya kake, ya aikin kuma?
Alhamdulillah. Tashi to.
Da har na ji tsoro wallahi, amma da na waiga na ganka duk tsoron suka tafi. Kuma na ganka a firgice, ina za ka je ne haka?
Dama guga na siyo miki. Sabida ba na so in kin je ɗiban ruwa ki riƙa jira sai wani ya ɗiba sannan ya baki, domin ba na so kina daɗewa a wajen ɗiban ruwa.
Lalle yanzu ne na tabbatar da cewa kana so na, kuma lalle akwai amanar so a tsakaninmu. Kuma ko da ka tafi birni, na san ba za ka daina tunanina ba.
Ƙwarai da gaske, ba zan taɓa mantawa da ke ba, kamar da kika faɗa na riƙe amanar so.
To, na gode. Za ka jira ni in je in ɗebo ruwan ne in dawo maka koko?
A'a, Jaru, ai gabaki ɗaya gugan ke na siyowa. Naki ne halak malak, na siyo miki ne domin in kin je ɗiban ruwan ki riƙa ɗiba da guganki, ba sai kin jira wani ya ɗiba ya baki ba. Naki ne ai.
Na gode sosai, amma ni ina jin kunyan in tafi da shi gida in ce kai ka siyo min.
To, ai kin san abin da nake so da ke? To ko kin ɗibi ruwan dai ki bar shi a rijiyan, kin gane? Kowa ya rinƙa zuwa yana ɗiba, amma ni dai abin da nake so a tabbatar da cewar gugan guganki ne.
Na gode sosai. Bara na je na ɗebo ruwa.
To ko in zo in ɗan raka ki?
A'a, ka bari zuwa dare sai ka zo muyi hira.
To shikenan Jaru.
Sai an jima.
To shikenan. Sai kin dawo.
To, sai dai fa abu na gaba. In har kina so karatun da muke yi ya miki amfani, dole ke ce za ki dinga zuwa ɗakina ina koya miki, ba wai ni ne zan dinga zuwa ɗakin ki ina koya miki ba. Domin shi karatu mafi albarka ko kuma in ce mafi alheri zuwa ake a nemo shi duk inda yake. Malamanmu sun sha gaya mana cewa shi ilimi binsa ake a nemo shi, ba wai shi ne yake bin mutum ba. To muddin in har kina so ki samu abin da kike so cikakke, dole sai dai ki dinga bina. Sannan kuma abu na ƙarshe shi ne, kin san dai makarantar aka je biyan kuɗi ake ko? To ke ba sai kin biya ni ba, domin kin biya ni da soyayyarki.
To na gode sosai. Sakallahu khairan.
Shukran.
Kar ka damu. Zan dinga zuwa daga yau. Zan dinga zuwa har ɗakin ka. Ba sai ka ƙara zuwa gona ba. Saboda ai ni ce da riban abin da muke yi ko? Kaga ko ai dole ƙafa guda su dinga zuwa.
Gaskiya ne, na gode.
To shi ke da. Bye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi wa iyazu billahi. Me nake shirin ji ne? Kunne na ku gaskiya ake gaya mu? Kai! Wa iyazu billahi. Lalle baba bai samu zama lafiya ba a cikin gidan nan. Ka haɗa min taraliya a cikin gida, bari yanzu in kwala masa kira ko me yake ya bari ya zo ya same ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa.
Sanda zuwa.
Gara da Allah ya kawo ka. Zauna a yi da kai domin shirin zaune ya fi na tsaye.
Umma, wai me yake faruwa a gidan nan ne?
To, ai ga kanan ga su baƙaƙen munafukai Su gaya maka abin da na ji na kuma gani da idanuna a tattare da su.
Umma, wai ya haka ne? Me yake shirin faɗa ne?
Kai, ashe baka da hankali? Umman kake wa irin wannan tambayar?
Amanar so.
Yaya kai haƙuri don Allah. Na san ba abin da ya so ya faɗa ba kenan. Kawai maganan ya suɓuce masa ne.
Rufe mun baki. Ai ita ce babbar algungumar. Yanzu ke har kina da bakin da zaki buɗe kice zaki mun magana a nan gurin? Haka kawai muna zaune zaman lafiya a gida an je an ɗauko mana kura da fatar akuya.
Umma, ina neman izininki ki bani dama in tambaye su da kaina.
Wai ga ka ga su nan.
Zulaiha, tun zuwanki gidan nan al'amura sun canja ba kamar lokutan baya ba. Na yi iyakacin ƙoƙarina na ga cewa na tallafa rayuwar mu gabaki ɗaya da ni da mahaifiyata da ɗan uwana da ke. Amma na lura da cewa al'amuran suna nema su canja zani. Ma'ana abin da nake shirin yi kamar zai yi wahala. Kai kuma Zaidu, ina ta haƙuri da kai tsawon lokuta. Amma na lura da cewa kamar baka ɗauki irin saitin da nake tunanin za ka ɗauka ba. Abin da kuma ya tabbatar min da haka, ganin Umma a wannan yanayin ya sa na san cewa lallai wani babban al'amari ya faru a cikin gidan nan, wanda kuma dole kana daga cikin sila da ta sanya hakan take faruwa a cikin gidan. Da haka dole ne yanzu in yi wa tufkar nan hanci. Zulaiha, tun lokacin da na ɗauko ki na taho da ke, kin bani labarin tarihin rayuwarki iya daidai gwargwadon abin da na ji. Kuma bayan zuwanki gidan nan, na yi tunanin Umma za ta tambaye ki ki ƙara gaya mata wani abu dangane da ke. To amma sai muka jinkirta don gudun kada a tayar miki da hankali. Saboda burinmu na cewa a kyautata rayuwarki a inganta ta. Ki manta da matsalar da ta same ki a rayuwarki a baya, ki shimfiɗa sabuwar rayuwa. Amma ina so ki sani, duk duniya ba ni da kamar mahaifiyata. Ba wani abu da nake da buƙata na farin ciki a duniya sama da uwata. Duk abin da zai taɓa mutuncinta ba zan karɓe shi ba. A dalilin faranta miki, idan har hankalin mahaifiyata zai tashi, ba zan iya ci gaba da wannan aikin ba. Saboda ladan da zan samu wurin kyautata miki bai kai ladan biyayya da zan yi wa mahaifiyata ba. Domin ita cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala da kansa shi ya min umarni. Don haka niyya da muka ɗauka da ni da su gabaki ɗaya, ina so ki ba mu labari dangane da rayuwarki wanda yake na baɗini wanda mu ba mu sani ba. Amma kar ki manta, na jima da gaya miki ba na lamuntar ƙarya. Ki faɗi iya gaskiya. Muna sauraron ki.
Babana,
Alhaji ya yi sanna zuwa.
Yau sande.
ka ƙaraso?
Na ƙaraso Umma. Lafiya dai muke faruwa?
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Sannu. Akwai matsala.
Ta mene matsala?
Ba wata matsala.
In ce ko dai ka ji da kunnenka. Wannan yarinya ita ce mai matsalar a gidan nan.
Wai ta ina matsalar take ne? Menene ne?
Na gaya ma ba wata matsala.
In ce ko ka ji? Wai babana, gidan nan da za a tare ko an yi sauka? Ko da yake ma za a yi a tare a gida ba a yi sauka ba, Kur'ani nawa aka sauke a gidan nan?
An yi sauka kuma
Ba za ka yi sauri ba.
Baba, ina ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka dai ji da kunnen ka ko?
Wannan abun tun da na fita haka ake ta fama?
Yadda ka san ɗan biri ɗarab na tsinci yarinyar nan a sama. Ne magana ta kame mu wannan zantuttukan. Da na juya na kalle ta na ɗauka wani ƙaton gardi zan gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai na ga ita ce dai tana nan a tsaye tana zazzare min idanu.
Da alama tana da aljanu.
To sau alikafa ba a gidan nan ba.
To ai dole sai mun lallaba kuma yanzu mun ga me yake faruwa tukuna, tunda aljanun nata nan ɗin suke da buƙata, sai dai mu lallaba ta mu samu mu rabu lafiya umma.
Mu zauna ana firgita mu baba?
To zan dai san ya ya kamata na yi tunda ba a cikin gidan take ba, a ɗan nemi guri a saka ta mu ga abin da hali kuma a kulle ta. Saboda halin tsaro kada a barta ta fita yanzu wannan wani abin ya faru kuma kin ga ai ni ma ina ciki tunda ni na taho da ita kuma kaddara ce bayan da za a yi.
Ai. Daga taimako?
To ya za a yi?
Wannan ɗaukin ɗaukakkiya ka ɗauko fitina?
Abin ba dai daɗi.
Ka fita ka bar ni da ita ta neman wannan zantuttuka tana firgita ni?
Zan magani matsala insha Allah umma, insha Allah. Insha Allah.
Allah ya kyauta.
Bari in je. Dole in koma ai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ta bani tausayi.
To, baiwa Allah ina jinki.
Irin wannan taimakon da kike so ki yi min.
Mhm.
A baya an mun irinsa, ko kuma na ce wanda ya fi shi. A dalilinsa ne ma ya sa kika tsince ni a wannan yanayin.
To, ai ni abin da ban fahimta ba. Kina so ki ce mun an yi miki irin wannan taimakon da nake son in yi miki a baya? To, amma idan an yi miki irin wannan taimakon da nake so yi miki, me yasa na haɗu da ke a cikin wani yanayi? Ni kuma ina so ki gaya min gaskiyan lamarin abin da ya faru. Ba na so ki ɓoye min komai. Ban ga dalilin da zai sa a yi miki irin wannan taimakon kuma in sami ki a cikin wannan yanayin ba. Ko dai wani laifin ki kai musu suka kore ki daga gidansu.
Ban yi komai ba, kuma ba wanda ya kore ni. Kawai ni na ga ya kamata na koma rayuwana na baya da na zauna na ci gaba da ɓata wa waɗanda suka taimaka min rai. Kafin su ɗauke ni, ban san meye farin ciki ba a rayuwana ba. Ban san meye kyautatawa ba. Sai a dalilinsu. Sun so ni fiye da yadda kike tunani. Sun kyautata rayuwana. Sun yi min duk wani abu da ake yi wa yaro na gata sun yi min. Amma na kasa ba su abin da suke buƙata. Na kasa faranta masu rai. Shi yasa kawai na ga ya kamata na koma inda na fito. Su ma ba su san na tafi ba.
Ni dai tsakani da Allah ina son in taimaka miki. Kuma ina so ki gaya min gaskiya, kar ki ɓoye min komai. Gaskiyar lamarin abin da ya kasance nake so ki gaya min.
Wallahi gaskiya nake gaya miki, ba abin da na ɓoye miki a ciki.
To shikenan. Abin da na niyan yi ba zan fasa ba saboda na yi niyan taimaka miki. A matsayina na ya mace, kuma a yanayin da na ganki ba zan so in ga kin wulaƙanta ba. Insha Allah zan taimaka miki. Sai dai in ke ce ba za ki so ba. Amma ko in kina so za mu zauna tare da ke. Yanzu abin da nake so da ke, ki tashi ki je ki wanka. Akwai kayan da na ajiye shi a kan gado, ki je ki ɗauka ki canza.
Malam Ludai, abin da ya kawo ni wajenka.
Ina jin ka.
Watan na samu labarin cewar yaron wajenka, ina da labarin Jibo fa.
Yaron guri na Jibo?
Ina da labarin yadda inda yarinya ta tafi. Watan saboda an ce ya haɗu da ita kafin ta bar garin nan.
Aka ce maka, to, ni dai haƙiƙa kam ya gaya mun. Ice shi ta ita ce ta gaya masa. Ko ba yarinyar gurin ka Laure ba?
Yarinya waje na fa Laure.
To ta gaya wa yaron guri na Jibo. Ta ce ta tafi birni.
To.
Kuma ba wani guri ta tafi ba, wato Ina dattijan arzikin nan, mutumin nan.
Shi wa kenan?
Bawan Allah nan mai muna yawan faɗinsa a garin nan. Mai abin arziki.
Alhaji Rabi Ali mai katifa?
Alhamdulillahi. Wato gurinsa ta tafi.
Allahu akbar.
Kuma ba gurinsa ba, gurin ɗan gurinsa.
Kana nufin yaron da izo ita fa da ƴan wajen Malam Iro?
Shi to wato shi gurinsa ta tafi. Ka san da ke shi ma albasa ta halin ruwa. Halinsa halin ubansa.
Tarƙa shi, alhamdulillah. Ai ni wannan abun tuwo na mai na alhamdulillah kaya ya tsinke a bakin kaba. Eh, in dai tana wajen wannan yaro, ai saboda albasa ta yi halin ruwa.
Ƙwarai da gaske.
Ai alhamdulillah ni na ji daɗi, kaga yanzu ni da iyali na hankalinmu zai kwanta domin ba ma iya bacci. Ba ma iya bacci. Ko da yaushe hankalinmu a tashe yake.
To, a dai je can a duba.
To shikenan.
Yauwa, amma
Shikenan Malude. Eh.
in za ku, amma dai ba da ni za ku tafi ba ko?
A'a, ba wani abu. Ai ni kawai babban ɓacin rai na dama na rasa tunda ko Allah ya sa hannu nagari ta faɗa. To alhamdulillah.
A'a, ai mutum ne mutumin arziki.
Ai ni zan gaya maka.
A'a, ni kai zan gaya ma.
Ta yaya? Abin da ni a lokacin da ake sa lantarkin wannan karkarar tamu ina nan ni fa har ni fa aka gayyata a cikin manya-manyan unguwa mu zo mu ga abin da yake wakana.
To, ai ka san maganganun ba sa ƙare.
Me ya faru kuma?
Abin da nake so da kai, ka ci gaba da haƙuri a cikin al'amuran rayuwa. Kana haƙuri na sani, ka ƙara, saboda abubuwa suna ta faruwa kala daban-daban daga wannan sai wannan, kamar ƙwaƙwalwar mutum ma ba za ta iya ɗauka ba.
Ba komai Umma. Na san Allah baya ƙyale bawa mumini ba tare da ya jarraba shi ba. Wannan yana daga cikin nau'in ƙaddara ta rayuwa, abubuwa suke ta faruwa iri-iri. Kuma insha Allahu ina fatan Allah subhanahu wataala ya bani ikon cin wannan jarrabawar. Yanzu damuwa ta na ga komai ya saissaitu, ita ma wannan da muke gidan tare da ita, Allah ya bata lafiya, al'amura su daidaita.
To Ubangiji Allah isa haka.
Amin.
Kuma ni yanzu babban abin da na fi damuwa da shi, magana aurenka. Wato auren nan kamar zai rage maka wasu damuwoyin, saboda matarka za ta ɗan taya ka da wasu abubuwan. Za ka zo da wannan wani abin kafin ankara in sani ta sani. Yauwa za ka ɗan samu sauƙi, za ka samu sassauci idan aka ce har an yi auren nan. Allah ya bayyana wannan yarinyar Zulaiha. Tunda dai ita hankalinka ya fi kwanciya wajen ganin ka aure ta. To Allah ya bayyana ta, mu tsananta wajen neman yarinyar nan a samu idan Allah ya kawo ta a yi auren nan.
Umma, kullum ƙoƙari na kenan Allah ya bayyana Zulaiha, amma na fara wasu irin tunani, dama ban bayyana mata ba. Kuma ni sai nake ganin kamar da gani ne. Duk lokacin da na yi tunanin hakan ko na yi yunƙurin abin da ya shafi auren sai na ga irin matsaloli haka suna faruwa. Kin ga yanzu sakatariya ta Amina ta ma daina zuwa ofis ɗin gabaki ɗaya, ba ma a samun ta a waya, ban san halin da take ciki ba. Ita kuma wannan ɗin gashi ita kuma an zo an neme ta an rasa. To ni dai buƙata ta Allah ya bayyana ta in cika mata alƙawarin da na yi mata na samar da farin ciki a tare da ita. Idan kuma Allah ya bata wanda take so ni ba sai na yi ba. Gani nake auren nan na mako anya zan yi aure Umma.
Aure zai yi insha Allahu. Ka san wani al'amarin nisa ne da shi. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin. To Umma na gode.
Sai ka dawo.
To Allah ya samu dace. Na gode Umma da kulawarki, Allah ya saka da alkhairi. To sai na dawo Umma. Assalamu alaikum.
Na san dai yanzu duk inda suke suna nan suna ta tunani a kanki. Tunda dai a labarin da kika bani, irin rikon da suka yi miki, sun yi miki riko ne na amana. Kuma dole su damu, kuma kin ce kin fita daga gida ba su sani ba.
Ni ma na sani, saboda ni kaɗai na san irin son da suke min.
Da irin kulawan da suke bani. Umma tana so na sosai, haka shi ma ƙaninsa yana so na. Balle kuma shi. Ban san da wane irin kalma zan iya faɗan irin son da yake yi min. Amma duk da haka, na yi sanadiyyar ɓacin ransu. Shi yasa na ga ba zan iya jure hakan ba. Gwara na tafi. Ina jin kunya na haɗa idona da su. Balle kuma shi karan kansa da shi ya yi sanadiyyar zuwa na gidan. Shi ya sanya kawai na tafi.
Harshe ke fitar zance, kunne
To amma dai abin da nake so da ke, ki sa a ranki akan cewa za ki koma duk daren dadewa.
Kar ku bari ta
Insha Allah zan koma. Amma ba yanzu ba. Sai na tabbatar da cewa ba sa tare da wani fushi na a tare da su.
So halitta ce, tamkar amana ce.
Ki gode wa Allah. Wannan abin da ya faru da ke, naki mai sauƙi ne akan na wasu. Amma kuma dole in gaya miki, abin da kika aikata kuskure ne.
Ni ma na sani ban yi daidai ba. Kuma na san duk inda zan je dole zan koma. Saboda ba ni da wani gida sama da gidan. Dole wata rana zan koma.
To ba komai.
Amanar so.
Allah ya shige mana gaba.
Amin. Na gode da irin kulawar da kike bani.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhaji yaya.
Na yi ne.
Lafiya lau. Laure.
Na'am.
Ah, Laure, na zo wurinki ne ina so zan miki wata nasiha kuma ɗan ja kunnenki game da abubuwan da suke faruwa a gidan nan. Ah, Laure, ina so ki tuna matsayi irin na iyaye. Na tabbata kin je makaranta, iyaye suna da martaba matuƙa da gaske. Kuma kin ga yanzu a halin da ake ciki na san mahaifanki suna cikin damuwa da tashin hankali. Zuwan da kika yi mun tabbatar da cewa ba da son ransu kika zo gidan nan ba, ba kuma su sani ba. To da haka ya kamata yanzu ki fara shiri. Ina so insha Allahu zuwa gobe in samu na mai da ke gida. Duk abin da kike da buƙata Allah ya riga ya haɗa mu da ke. Duk abin da kike ji kina so ko kuma wani abu ne da ya zaunar da ke a nan, ki min bayani, ba abin da ba zan iya miki ba. Na lura kina son mu'amala da mu kuma Allah da ba za a kasa yi miki wani abu ba. Ki shirya zuwa gobe bi'iznillahi insha Allahu zan mai da ke gida domin ki samu ki gana da iyayenki komai ya daidaitu.
Gaskiya Alhaji Yaya, ni dai a bar ni a nan, ba zan koma ba. Saboda kai mutum ne da duk wanda Allah ya haɗa ka da shi ba zai so ya rabu da kai ba. A farkon zuwa na akwai abin da ya kawo ni. Kuma bayan na zo sai tunanina ya kuma canzawa. Don haka gaskiya idan ka ga na bar gidan nan to dole ce ta sa.
To na gode, amma ki iya ganewa ko don larurarki ya kamata a mai da ke gida saboda kin ga babu wanda hankalinsa zai kwanta. Amma idan aka mai da su can wataƙila akwai abin da suka sani ana yi miki idan irin waɗannan al'amuran sun taso, ko ba haka ba, sai su baki gudunmawa, ni kuma zan taimaka ko da menene.
Ka tura maganar lalurata, insha Allahu ba abin da zai faru, babu wanda zan cutar a cikin gidan nan.
To shikenan, ki dai sake tunani gaskiya saboda ni ma ba zan samu nutsuwa ba. Kin ga yanzu ke ga ki kina nan, ga ƴar uwarki na je na ɗauko ta ƴar garinku, ga halin da ake ciki har yanzu ba mu san inda take ba. Kin ga ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Ina tunanin kada a ji cewar na cutar da ita, na ɗauko ta daga inda take kuma gashi na zo na kawo ta kuma an rasa ma inda take. Kin ga akwai damuwa.
Na san ita kanta ‘yar uwata yanzu duk inda take tana nan tana tunanin ka. Kuma ba abin da zai faru, insha Allah za ta dawo.
Allah ya sa mu dace. Shikenan, ki dai sake tunani zuwa gobe insha Allahu sai mu ga abin da ya kamata. Ni dai na ƙudiri niyya insha Allahu duk abin da yake da buƙata wanda ni bai fi ƙarfina ba ko me shi a duniya zan miki shi insha Allah. Assalamu alaikum.
Sai da safe.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa dangi
Allah shirye ki. Allah alkhairi.
daban haushi. Amanar so, amanar so, Amanar so, amanar so.
Umma, duk gidan nan ko kuma in ce duk duniya babu wanda ya fi ni son Zulaiha ta dawo gidan nan. Wallahi na fi kowa so ta dawo gidan nan. Wallahi na fi kowa so.
To saboda me ka fi son kai kaɗai ka fi son ta dawo?
Saboda ina son ta kuma ita ma tana so na. Shine dalili.
Da ka ɗauka ko ba za ka furta ba.
Kai da ka ta Zaidu, kan in ƙara jin wannan kalma ta fito daga bakinka. Kar in ƙara ji ka ji na gaya maka, ka kiyaye ni ka kuma fita daga ido na a rufe ka ji na gaya ma. Ba na so kan in ƙara jin makamanciyar wannan magana daga bakinka. So ba game da Zulaiha kan in ƙara ji.
Ni dai fata na abin da nake gani ko kuma nake zargi a raina duk da ban tabbatar ba, kada ya tabbata a zahiri. Sabida idan har hakan ya tabbata, gaskiya ba zan iya kaucewa ba. Idan kuma har na amsa, to tabbas za a kira ni da mayaudariya kuma na ci amanar su, wanda kuma ba na so na kasance ɗaya daga ciki. Amma gaskiya ina tausaya masoya na guda biyu.
Amanar so.